To fa an yi sulhu an gama, kuma kamar ku gani Malam Daurawa da bakin shi ya ce yanzu fa babu sani ba sabo, kuma Hizba za ta ci gaba da aikin ta daram dam dam. Wanda ba sani ba, a cikin mintunan da ya gabata aka kammala mitin tsakanin Sheikh Amin Daurawa da kuma Abba Gida da kuma sauran jami'an gwamnatin jihar Kano, a inda aka yi wannan mitin a cikin gidan gwamnatin jihar Kano. Manya-manyan professors da kuma manya-manyan malamai su suka jagoranci wannan zama da aka yi. Kaɗan daga cikin abubuwan da aka tattauna a wajen wannan mitin ɗin da aka yi shine gobe-goben nan Malam Daurawa zai koma ofis ci gaba da aiki a matsayin shi na shugaban hukumar Hizba ta Kano. Kuma bugu da ƙari an fuskanci juna, mutane da yawa suna yaba wa gwamnan jihar Kano domin ko ya nuna bai da taurin kai, kuma yana nuna yana jin maganar mutane. Kuma sannan ko a cikin bidiyon da ya fita inda gwamna yake mitin da manya-manyan malaman jihar Kano, an yanke inda yake magana akan Hizba ne kawai aka yaɗa shi, amma ba iyaka shi aka tattauna a wajen taron ba. Abin da ya faɗa a cikin taron ma na farko ya faranta manyan malamai da yawa, bara ku ji kaɗan daga ciki.
Aka yi da mai girma gwamnan Kano da bayanin da yau malamai, abin ya faranta min rai, gaskiyar magana. Na ka sake tsokaci a kai. Dan cikin bayanan shi mai girma gwamna, Allah ya taya shi riko, shi ne cewa za su gyara duk masallatan Juma'a.
Kamar kuka ji, ko a cikin mitin ɗin farkon ya faɗi abubuwa da yawa. An yanke complete bidiyon tattaunawa da ya baki ɗaya domin a idar da manufar da ake so a isar. Wace da shawara ko kuma fata za ku yi gwamnan jihar Kano a halin yanzu? Allah sa mu dace, mu haɗe a comment section.